Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna akan wasu abubuwa marasa daɗin ji, waɗanda yin shiru akan irin waɗannan labaran shi yafi alkhairi sama da a yi magana akan su. Sai dai kuma za mu yi magana akan su ne saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko, kafafen yaɗa labarai sun riga sun yaɗa su. Yin shirinmu ba zai hana bidiyoyin su yaɗu ba. Na biyu, an karar da iyaye game da irin waɗannan abubuwa, su kula da 'ya'yansu don gudun kada su faɗa cikin hatsarin da waɗannan yaran suka faɗa. Idan ka ga ɗanka yana mu'amala, yaro ko saurayi yana mu'amala da wani mutum wanda ka ga ya ɗara shi shekaru, to ya kamata ka bibiyi wannan mu'amalar, ko kuma ka tura ɗanka wato koyon sana'a wajen wani mutum, ka riƙa bibiya ka ga ya yake mu'amala da shi, kai tun ma farko ka san menene halayyar wannan mutum. Labari na farko, a Gusau, Zamfara, wani saurayi, wani mutum ya ruɗe shi da nufin zai kai shi wajen wata mata, wai a cewarsa wannan matar shi yaron zai je zina da wannan mata. Ladan wannan zina da yayi da ita za ta siya masa sabuwar waya. Ƙarshe ya tafi da yaron ya je luwaɗi da shi. Menene biyo baya? Za mu ji zanta da aka yi da yaron, da yadda da kansa yake ba da labarin yadda shi mutumin ya yaudare shi, da yadda hukuma ta kama shi wannan mutum. Labari na biyu, a birnin tarayya Abuja, tsohon abu ne, na zan bankaɗo shi ne domin ya yi kama da irin wannan, domin ya zama izina kuma ga iyayen da suke ganin ai 'ya'yansu makaranta suka tura su, ko kuma ai 'ya'yansu wajen koyon sana'a suka tura su, inda wani shi ma ya yaudari yaro wanda yake koya masa sana'a, yake wannan mummunan aiki da 'yan wuta da shi, ƙarshe kuma ya zo ya halaka yaron, ya zama sanadiyar mutuwarsa. Duk irin waɗannan miyagun laifuka suna faruwa a cikin society mutanenmu a wannan lokacin. To tunda haka ne, wajibi ne a ankarar da iyaye da mutane kowa da kowa a sa ido akan masu irin waɗannan ɗabi'u don gudun kada su faɗa komar masu irin wannan mummunar ɗabi'a. Akwai darasi sosai da za mu ɗauka a cikin wannan labari insha Allahu ta'ala. To sai dai gabanin haka, game da gidauniyar mu ta marayu, a zuwa yanzu mun haɗa kuɗi kimanin naira 1,063,190, wanda wannan kuɗi sun ƙara yawa ne sakamakon mutane sun ankara sosai, ana ta saka tallafi a cikin wannan gidauniya. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya saka wa ƴan uwa da alkhairi. A ɗazu akwai wanda ya tuntuɓe ni a cewa zai fitar da zakka, kuma wannan zakka yana tunanin cewa ya halatta a saka wannan zakka a cikin gidauniyar marayu. Muka ce ya halatta. Dama abin da ake nema, mutum ya ba da zakka idan ya fitar ga waɗanda suke mabukata ne, misali miskinai, marayu da sauransu. Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakina wal amilina alaiha ila akhir al aya. Mafi girman wanda ake so ka ba zakka, miskinai da talakawa. Saboda haka muka ce masa ya halatta a saka wannan kuɗi na zakka a cikin wannan asusu, inda ya tura mana kuɗi kimanin naira 259,270. Waɗannan kuɗaɗe zakka ce ya fidda. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya karɓi ibadarsa, ya kuma haɓaka dukiyarsa, ya albarkace ta, ya tsare ta daga wato ko asara. Bayan shi, ɗaukacin yan uwa da suka tallafa, mai 20,000, 10, 50, 20, 2,000, 500, naira 100, duk waɗanda suka tallafa, ina roƙon Ubangiji subhanahu wataala da biya muku buƙatunku na alkhairi, ya share muku hawayenku na duniya da na kiyama, ya sa wannan marayu da kuka sharewa kuka da marasa ƙarfi kuma Allah ya duba taku zuriyar, ya sa dukiyarku ta haɓaka, ta yalwata, ta ɗaukaka, ya kare ku daga asara da tasgwaro. A magana ta gaskiya yan uwa, wannan gidauniya tamu ta ci karo da wasu mutane masu hawaye waɗanda suke cikin yanayi na kunci, suna matuƙar buƙatar a share masu hawaye. A kwanaki na baku labarin wata baiwar Allah wacce na ce an ban labarinta da sallar da ta gabata, abin da ta iya yi zuwa ce ta sai kan kaji da hanji da ƙafafuwan kaji, irin wanda an gyara kaji ake zub da su, yara sukan kwashe sai su saida ga wasu can. To ita ma sai ta je ta siyo irin waɗannan abubuwa na kaji, shi za ta tatse, ta gyara, ta soya ‘yanta su ci da sallah. Ba shakka labarin ta akwai tausayi a ciki sosai. To magana ta gaskiya, irin su suna da yawa, suna da yawa. Ɗazu ɗazun nan wani bawan Allah ya tuntuɓe ni, yake kokanta mu mai wuyancin halin da yake ciki. Damuwarsa abin da zai ci ranar sallah, ba shi da ba ma ta nama yake ba, abinci kawai. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ko gan shi sai kun tausaya masa. Kayansa sun koɗe, sun jeme, ga dauɗa ya haɗa, ya rasa yanda zai yi. Yake cewa matarsa ɗaya da yara bakwai, yana da uwa tsohuwa da uba tsoho, ya ce gaba ɗaya shi yake ɗaukar nauyin su. A gurin na ce da shi to ya kwantar da hankalinsa, za mu ba shi abincin sallah, Za mu haɗa masa da naman sallah da zai ci ranar sallah. Yana jin haka wallahi sai fashe da kuka. Ya ta kuka, kai ka ce damuwa aka ɗauke masa gaba ɗaya ta rayuwarsa.
Hakan ce ta sa muka ƙara duba lamarinsa, muka ciri wani adadi na kuɗi daga cikin wannan gidauniya, muka yi masa cefane na abinci, sannan muka bashi wasu 'yan kuɗi, muka ce je ya riƙa ɗan jalallautawa, ya sai ɗan kayan miya za su ci da iyalinsa. Domin ya kukanta mun cewa ya rantse a ranar nan da muke magana, ya ce tun safe ya baro gida bai bawa iyalansa komai ba. Yana gaya min wannan bayanan da yake mini a cikin yanayin da bayan da za a ga ɗan adam a wani yanayin ka kasa tausaya masa.
To kun ga kenan irin waɗannan wato kuɗaɗe da kuke saka a cikin wannan gidauniya, idan aka isar da su zuwa ga irin waɗannan mutane aka share musu kuka, to fa ba ƙaramin lada za ku samu ba. Da haka muke ƙara shajja a mutane waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya hore musu su ci gaba da tallafa. Mu kuma muku alƙawari wannan amana ce, za mu iya bakin ƙoƙarin mu mu ga mun sauke ta. Za kuma binciki duk wanda za mu ba. Saboda akwai waɗanda ni ina da yaƙinin masu rufin asiri ne, amma kuma sai ga suna miƙo wuya suna sa ran su samu a wannan gidauniya, to ba su da haƙƙi a ciki. Domin in har za mu iya ɗauka mu ba wanda yake ɗaukar albashi yana da rufin asiri, ɗan albashi ne, ko yana da wata sana'a da yake iya dogara da ita, kawai saboda ya ji an samu kuɗi sai yake ganin kamar wata dama ta samu zai tuntuɓe mu, ko dai yana da sanayya da mu, in har za mu iya ɗauka mu bashi to za mu iya ci, don babu maraba. Saboda haka muna faɗakar da masu irin wannan kiran namu a waya su ce sun gani kaza kaza, su ji tsoron Allah. Wannan dukiya ta marayu ce da masu ƙaramin ƙarfi, ta marayu ce da masu ƙaramin ƙarfi. Ba zai yi da ƙarfinka da sana'a ka ba ka maƙe ka ce a baka. Allah Ubangiji ya kyauta. A ga waɗanda suke so su ci gaba da tallafawa, suna iya saka tallafinsu a cikin waɗannan asusun kamar haka. Asusu na farko shine First Bank, Abubakar Zubairu, lambobin su ne 20 19 25 44 12, da Hausa 20 19 25 44 12. Sai asusun mu na biyu shine Jaiz Bank, Abubakar Zubairu, 000 43 23 691, da Hausa 0 0 0 23 43 691. Kai tsaye kuna iya tallafawa marayu ta cikin wannan asusu.
Domin tuntuɓar mu ta manhajar WhatsApp, kuna iya samun mu kai tsaye ta waɗannan lambobin 080 68 63 86 18.
To ba tare bata lokaci ba, yanzu kuma bari mu gabatar muku da zantawar da aka yi da shi wannan yaro, ku ji yadda wannan mummunan al'amari ya faru.
Sunanka?
Sunana Abdul Usman.
A shekarunka nawa?
Shekara ta 16.
A ga ka ka zo a wannan ofishi, me yasa ka zo ofishin?
Wani ne ya zo ya yi a yaudare ne da kan za mu yi hulɗa da wata hajiya ta sai min waya, shi ma ya zo ya samun min ofa.
Tun asali me ya fara faruwa tsakaninku da shi ya?
Tun asali nan da ya zama shi mu ya kai mun ka haɗu da shi ya. Da mun ka haɗu da shi ya ce zai ya zo dai ban da yadda yake ban da waya to. Sai mun ka zo mun ka yi ta abun ga. Wai zai sai min waya, zai sa ta hajiya ta sai min waya. Da muna magana hajiya za ta sai min waya, ni ma sai ya zo da wata magana, sai an ka aje magana waya gehe, sai an ka dawo magana ofa, sai an ka dawo magana abun ga. An ka dawo magana waya. Da an ka dawo magana waya, da an ka dawo magana waya shine ya ce zai yi abun ga.
Zai
Mu je gida ne, ya bani wani magani ya sha, ya ce yana kawo rana.
Tun asali kafin a yi hakan na hulɗa me kun ka fara yi da shi ya?
Ba hulɗar da muka fara yi da shi yanan dai kawai zama da area mu.
ya an ka yace Samu ofa makar kana karatu?
A'a.
Kana karatu?
Ina karatu.
A aji nawa kake yanzu?
JS3.
Yace zai samu aiki, to dama ana ba dan wanda bai ma ƙara JLC ba aiki.
Abin da ya ce cewa wai na wani ne za a abun ga. Na wani ne za a abun ga, sai ni a sa ni sai abun ga albashin ya rinka zuwa da abun ga.
Ga account ɗinka, kana da account na banki?
Banda account, shi ya ce zai je a buɗa yana waya. Da an ka zo da maganar waya, sai ya ce yana kawo ruwa, sai ni ce.
A wace irin waya sai ma?
Bai sai min, wata hajiya ce za ta sai min waya in mun yi hulɗa da ita.
Me za ku yi da hajjat?
Abun ga mu zana da ita, sai ya sai min waya, ta sai min waya.
To sai ka ce maya?
Sai ni ce mai to sai da mun ka je gida ne ya ce ina kawo ruwa, sai ni ce ban
Bayan ya ce za ka zana da dama ka taɓa yin zina?
Ni ban taɓa ba.
To da kun ka je gida ne, da sunan ku imi kun ka je gida ne?
Da sunan wai a gwada a gani in ruwan suna kawowa, sai ni kuma yi abun gada ni ya yi aiki da ni.
Me yayi da kaya?
Luwaɗi yayi da ni.
Yanzu an yi wata nawa?
Yanzu kwana 6, gobe sati guda.
Tun yaushe kuke tare da shi ya?
Mun yi kimanin shekara 2 hakan da sani ne.
To suno yana ma wannan abun?
Bai taɓa ba, su guda ya taɓa yi.
To yanzu bayan ya ma, to me yace zai baka ko kuma me ya kasance?
Ba da yammin sai ya kira Hajiya ya sa hansuri, sai ta ce za tana Abuja. Da za tana Abuja shi ta ce a bari ta dawo. Sai mun ka zo har yanzu da ita aka yi kullum ni tashi da sai sai in ta abun ga sai yau dai da ni tashi ranar Juma'a ni tashi ni ci na yanke hukunci, ni ce gaskiya dai nan zan zuwa.
To uwayenka sun sani?
Ba wanda ya sani.
To lokacin da yamma abu mi yamma ya an kai ka amince da shi ya?
Abun ga ni gaba ɗaya lokacin jikina wallahi duk ya mutu, ko bi ban iya yi.
To ba wani abu ba ka sha ba?
Ya dai bani wani magani yana abun ga zai abun ga azzakarin ka zai tashi. Sannan wai ka yi abun ga sannan ruwan su kawo. Shi kenan sai mun ka je ya yi abun ga da ni. Shi kenan.
To yanzu da ka zo sai an kaya?
Sai da ni zo ni kawo shi ƙara nan ne bayan sallar Juma'a wajajen la'asar, sai ni kawo shi ƙara nan ne. Da ni kawo shi ƙara sai an ka kira shi, da an ka kira shi yana shigowa. Yana shigowa muna haɗa ido da shi sai ya yi kwana yana sauka ƙasa sai ya ruga da gudu, yana ruga da gudu sai an ka bi shi an ka kamo shi sai an ka zo da shi.
Wayar da yamma alƙawali ya baka?
Bai bani ba.
Su kuɗin ha?
Su duk bai bani komi ba.
To baka san abun haramun bane kai ko koya?
To ai shi na sa ni kuma dan na san abu haramun ne ni kuma ni kawo nan ne.
Yanzu me kake so a maka?
A neman mai haƙƙi na.
To yan uwa, wannan labari mara daɗin ji akwai darasi mai girma a ciki. Darasi ga samari, a kiyayi kwaɗayi. Duk sanda wani ya ce zo ga wani abu zaka samu kuɗi, ka fara shiga taitayinka. Ka duba ga shin wannan hanyar da ya ce zaka samu kuɗin ta halatta? Na biyu, idan wannan hanyar ta halatta, wannan mutumin ba macuci bane, ba yaudarar ka zai ba. Dole ne ka kula da wannan a matsayinka na matashi. Domin wani ba zai biyo ma ta ma hanyar abin da bai dace ba, ta hanyar halal zai biyo ma, amma kuma damfarar ka zai, cutar ka zai. Da haka dole ne matasa a kula da wannan. Kuma makwaɗaita, wanda ko dai kwaɗayin kuɗi ko kuma kwaɗayin alfasha, domin shi biyu aka haɗa mai, an kwaɗaitar da shi da kuɗi za a ba shi waya, sannan kuma ya ji an ce zai je ma ya alfasha da wata. Idan ya yi wannan alfasha za a ba shi kuma waya. Sai kwaɗayi ya ruɗe shi da sha'awar zuciya suka ɗebe shi ya je. Duk da yake na ikirarin bai taɓa aikata alfashin zina ba. Da ma ƙarshe wannan mummunan abu ya zo ya faru da shi. A taƙaice dai wannan mutumin ya damfare shi ne, ya fake da wata mata ya yi masa fyaɗe. To da haka samari sai a kiyaye kwaɗayi, a yi taka tsantsan. Haka iyaye su ma su riƙa kula da duk wanda zai mu'amalanci 'ya'yansu, musamman wanda ya ɗara 'ya'yanka a shekaru. Kada ka bar ɗanka ya riƙa mu'amala da wani mai manyan shekaru wanda ya ɗara nasa. Ba dalilin da zai sa babba ya riƙa mu'amala da yara su tafi wani guri ko riƙa kiransu wani keɓantaccen guri. Saboda da duniya lokacin da hankali ke kwance ake irin wannan, amma yanzu fitintunu sun yawa, dole ne ka kula da 'ya'yanka. Labari na biyu, wani labari ne da wani shafi mai suna isyaku.com ya wallafa, shi ma ya ciro ne daga wani wajen, inda yake cewa labarai da ke fitowa daga birnin Abuja sun nuna cewa wani sanannen ɗan luwaɗi mai suna Samarola Musa ya kashe wani yaro da ke koyon aiki a shagonsa, wanda kuma ya ɓata shi ta hanyar tilasta shi yin luwaɗi da shi a garin Lugbe na babban birnin tarayya Abuja. Lamarin ya faru ne bayan shi Musa ɗan luwaɗi ya kama yaron nasa mai suna Ademola Adeshina yana zina da wata yarinya, lamarin da ya harzuka Musa ya rufe Ademola da duka, daga bisani kuma ya mutu. Punch Metro ta rawaito cewa Musa ya shaida wa mahaifin yaron cewa Ademola ya mutu ne sakamakon cutar malaria, amma yarinyar da ta shaida abin ya faru ta musanta wa mahaifin Ademola. Sakamakon haka mahaifin ya shaida wa 'yan sanda kuma ya buƙaci a gudanar da bincike akan gawar. Daga bisani sakamakon binciken ya nuna cewa Musa yana yi wa Ademola luwaɗi, kuma an tabbatar da raunuka a cikin jikinsa da za su iya zama musabbabin mutuwarsa. Kotu ta adana wanda ake zargi a gidan yari har zuwa ranar Litinin 20 ga watan Nuwamba shekara ta 2027. Kun ga labari ne da ya tsufa kusan shekaru 6 kenan, amma kuma muka kawo muku shi a yanzu domin kusan kamanceceniyarsa da wancan da kuma darasin da ke ciki. Abin da za mu lura da shi a cikin wannan labari shine iyaye sukan yi sakaci sosai wajen ɗauka 'ya'yansu su kai su wajen masu koya musu sana'a. Idan muka duba waɗannan za mu ga cewa wataƙila dukansu kiristoci ne, to amma ana samun waɗanda musulmi ne. Musulmi ya ɗauki ɗansa ya kai shi wajen kirista ya koya mai sana'a. Zai iya koya masa kiristanci ba tare da ka sani ba. Hatta a musuluncin ba kowa zaka ce zaka kai wa ɗanka ya koya masa sana'a ba. Ba kowa ba, domin wani yana da miyagun ɗabi'u irin wannan. In ka bari zai iya lalata maka ɗa.
Sannan kaɗan daga ɗabi'ar yaro, duk fa mutumin da ya san ta hanyar mahaifinsa ne suka haɗu da wannan mutumin, to duk abin da wannan mutumin ya ce zai iya yi. Balma yaron yana iya zaton da sanin mahaifinsa ake wannan abin, ko ma riƙa kallon wannan ɗin a matsayin abokin mahaifinsa ko ɗan uwan mahaifinsa. Da haka dole ne iyaye su screening ɗin wa za su danka ƴaƴansu a hannunsu. Inda a ce baban wannan yaron ya yi bincike, shin haka za ta faru? Ba za ta faru ba. Sannan in muka duba yadda shi wannan mutum saboda lalacewa da gurɓacewa fidira har kishi yake yi na namiji ɗan uwansa, saboda tsinuwar Allah ta hau kansa, fushin Allah na bibiyarsa, irin yadda namiji yake kishin mace, har da uquba ga shi wannan yaro. Me yasa ya ɗauki lokaci yake aikata waɗannan miyagun abubuwa da yaron bai faɗa ba, har ta kai ga zai yana da damar da zai iya wa wannan yaro uquba? Ta aka haka ta faru? Wannan yana gaskata cewa in dai ba wata barazana yake masa ba, in dai ba wani tsoro yake bashi akan in ya faɗa wani abu zai faru ba, da za a yi wannan yaro ya shiru da bakinsa. Abin da yake fito da cewa ba ɗabi'ar yaron bace abin da ake masa, yanda ya tafi yana soyayya da mace, ana bai gamsu da hulɗar ya riƙa mu'amala da namiji a matsayin wato mu'amala ta jinsi ba. To da ya gano haka, shi kuma ya masa wannan uba. To kaga kenan dole ne iyaye su taka tsantsan wajen da wa ɗansu zai mu'amala, wajen wa za su tura shi. Wannan bai taƙaita a masana'antu ba, hatta makarantu, kusan tarbiyyar shugaban makarantar da malaman makarantar kafin ku kai 'ya'yanku. A ƙarshe muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya kare mu daga fitintunin zamani, ya tsare mana zuriyar mu. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.